علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، أإله مع الله، تعالى الله عما يشركون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu wannan rana ta Asabar, yau 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1435, wanda kuma ya dace da 5 ga watan 7 miladiya 2014. Jiya mun yi aya ta 62 a cikin wannan sura, Suratun Naml. Yau za mu soma aya ta 63, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake tambayar mushirikan Ƙuraishawa da masu tunani irin nasu na haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wasu a cikin dangin bautar da Allah kaɗai cancanci wannan. Ya ce, amman yahdikum, kuma shin wane ne yake shiryar da ku? Yurshidukum ila maqasidikum, wanda yake shiryar da ku ya zuwa ga wurare da kuke nufin ku je domin biyan bukatocinku. Fi zulumatil barri wal bahr, a cikin dufai na kan tudu da kuma na ruwa. Malam yake ta bin nujum, Allah subhanahu wata'ala shine yake shiryar da bayinsa ta hanyar kallon taurari lailan da dare, wa bi alamatil ardi, da kuma alamomi na kan ƙasa, naharan, idan ya kasance da rana ne. Allah subhanahu wataala ke cewa alamat wa bin najmi hum yahtadun, da wa'insu alamomi na wa'insu tsibirai, manyan duwatsu, wasu manyan bishiyoyi, wa bin Najm, da kuma taurari. A wata ayar Allah yake cewa wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujum litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr qad fassalna ayati liqaumin ya'lamun. Allah shine ya sanya taurari, ya sanya muku su litahtadu biha, domin ku dinga shiryuwa, suna muku jagora, fi dhulumatil barri, a cikin dufai na kan tudu. Wannan abubuwa da ake faɗa mutumin yanzu ba zai iya gano su ba. Dalili, yanzu Allah ya sauƙaƙa rayuwa, fitilar hannu, fitila a waya, fitila a agogo ko a biro, duk dai ci gaban rayuwa ya sa an samu irin wannan. A wancan lokaci ɗunɗum ake tafiya, ba mai fitila hannu, sai ɗan abin da za a hura wuta da shi idan buƙata haka ta kama, sai dai a dunga kintace ana aune, ba agogon da za a duba a ce yanzu ƙarfe kaza ta yi na dare ko ƙarfe kaza ta yi na rana. To Allah subhanahu wata'ala sai ya sama wa mutane wato ainihin mafita, ko dai idan da rana ne su kalli wa'insu duwatsu da za su yi alama da su, yanzu an zo waje kaza, ko an bar waje kaza, ko an kusa zuwa waje kaza, ko kuma taurari. Su ma taurarin suka zamo kashi biyu, akwai athawabit, akwai asayyarat. Taurari da suke dindindin ba sa matsawa, Ko rani ko damana ko lokacin zafi ko lokacin sanyi, haka suke. Mutum da ya kalli waccan ya san cewa kullum in ka duba a gabas za ka ganta, in ka kalli waccan kullum ka san a yamma take. To akwai asayyarat, su kuma wanda ba sa zama, lokacin sanyi ne za ka iya ganin su ɓangare kaza, lokacin zafi kuma za ka gan su ɓangare kaza. To da irin wannan abubuwan matafiya na da suke iya gane ina suka nufa. Mutum ya shigo ruwa, ruwan da ba zai iya hango iyakarsa ba saboda yawa, sai dai dunga kintace, yana ɗaga kai yana kallon taurari. Idan ainihin da rana ne, idan da dare ne, yana kallon su, ya kada ya waje kaza, ya waje kaza, har ya kai inda yake so ya je. To amma yanzu duk Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa wannan abubuwa sun zama da sauƙi. To Allah ya yi wa bayi wannan domin ya zama sun samu mafita ta fuskan tafiye-tafiyensu. Allah ya yi ɗan adam ba zai iya rayuwa a wuri ɗaya dindindin baya motsawa ba, domin dole akwai buƙatunka da kake buƙata kuma babu su a garinku, babu su a ƙasarka, sai ka je wani garin, sai ka je wata ƙasar. Kamar yadda za ka je wata ƙasa neman buƙatarka, to su ma 'yan wancan ƙasa akwai abin da sai sun zo ƙasar ku. Haka Allah ya 'yan adam. To shi yasa sai sama masu hanyoyi na cikin ruwa da kuma na kan tudu. Yanzu kuma Allah ma sai ya samar da wanda suke na sama, don ya ce wa ya khluqu ma la ta'lamun. Allah ya halicci abin da ba ku sani ba. Ɗingime mai jirgin sama ya sama da mutane ɗaruruwa cikin 'yan ƙanƙanin lokuta ya kai su inda suke buƙata kuma ya dawo da su. Kuma saboda fitsara ta ɗan adam, wani lokaci sai jirgin nan ya yi sama sosai, ya yi ƙafa sama da wajen ƙafa 38,000, sai ga zo ana raba kwalaben giya ana sha. Wallahi malam, a sararin sama kawai sai dai kai addu'a ka ce Allah kar ka kama da abin da wawaye suke yi. Kaga dai in ɗan adam ma zai yi fitsarar, in akwai ɗan hankali hankali ya kamata sai ya ji ya taka tsandaurin ƙasa. To amma kai da aka kwashe ƙafafuwanka aka yi sama da kai, kawai sai yadda aka yi da kai, amma wai a can za a raba giya a sha, a sanya kaɗe-kaɗe na rashin mutunci, duk abu na sabon Allah kuma a can sama za a yi. To amma Allah saboda mai haƙuri ne, mutum ya yi yau, ya yi gobe, shekaru yana yi, kaji Allah bai taɓa kawo masa abin da baya so a rayuwa ba, domin Allah ya san cewa akwai ranar haɗuwa. Allah ya sa mu dace. To Allah subhanahu wata'ala shine ya mana wannan ni'ima, ya sanya mana wannan abubuwa da za mu gane inda muka sa gaba ta fuskan tafiye-tafiyenmu. Ya ce wa man yursilur riyaha, kuma wane ne wanda yake aiko da iska, bushiran, suna masu yin albishir, a wata riwaya nushuran, ababen ɗaiɗaitawa da yaɗawa, baina yadai rahmati, kafin zuwan jin kan Allah subhanahu wa ta'ala, ai quddamal matar, kafin zuwan ruwan sama. Shi ma wannan ni'ima ce Allah yake mana. Inda a ce babu wata alama, ka fita harkokinka, ka baza kayanka, mutum ya shanya auduga, ya shanya barkonansa, ya zo ya yi sabon bulo na ƙasa, kawai sai ake ce da ruwa, kaga bai shirya ba. To amma Allah sai ya aiko gajimarai tun suna yan kaɗan su dinga haɗuwa su ture, su soma baki, a soma ce da ana ce maka kintsa, akwai sa ran ruwa zai zo. To kaga ashe an ɗaga ma ƙafa. Inda Allah zai tsuge da ruwan kawai ta ko ina baka shirya ba, mutane da sun ji ba daɗi. To amma Allah subhanahu wataala sai ya kawo sharar fage da kuma ainihin hannunka mai sanda cewa akwai sa ran ruwa zai iya zuwa. To wane ne yake muku wannan aiki in ba Allah ba? Allah shi kadai yake yi. Sai ce a ilahun ma Allah, shin yanzu akwai wani abun bauta tare da Allah subhanahu wata'ala wanda yake taimaka masa a bisa wannan ayyuka? A'a, amsa shine a'a. Sai ke cewa ta'ala Allahu amma yushrikun. To Allah ya ɗaukaka, Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama daga barin abin da suke haɗawa da Allah ta fuskan tarayya. Tunda mun san wannan ayyukan Allah shi kaɗai ya ɗayantu da su, to baya halatta a haɗa shi da kowa a cikin haƙƙi da ya zama nasa ne shi kaɗai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله؟ قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kawo wata tambaya, ya ce amman yabda'ul khalqa, to kuma ka tambaye su shin wane ne wanda yake ƙago halitta a lokacin da babu ita, shi yake faro ta fil arhami, a cikin mahaifofi na 'ya'ya mata, min nutfatin, daga digon mani, thumma yu'iduhu, sannan Allah kuma shi zai sake gino wannan halitta ba'dal mauti, bayan mutuwa. Mai tafsiri ya ce wa illam ta'tarifu bil i'ada, duk da cewa ku mushrikan Qurayshawa ba kwa yin furci, ba ku yadda da cewa za a iya sake ita wannan halitta ba, to amma Allah ya faɗi wannan liqiyamil barahin alaiha, saboda tabbatan hujjoji akan cewa hakan zai iya yiwuwa. Don Allah subhanahu wataala yana cewa wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu wa huwa ahwanu alayh. Allah subhanahu wataala shine yake soma yin halitta a lokacin babu ita, kuma bayan halittar ta mutu Allah shine zai dawo da ita, sai ce wa huwa ahwanu alai. Wannan ma shine abu mafi sauƙi, domin kirkiro abu a lokacin da babu shi shine mai wahala. To amma wannan abun bai yi ma Allah wahala ba, ina ga mayar da halittar. Shi yasa a wata aya yake cewa ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Halittar ku kakaf gabaki ɗaya da tashin ku idan lokacin ya zo, Allah ce kaman ta rai ɗaya ce. Ma'ana ba wai za a ce adadin rayuka in sun karu aiki zai karu a wajen Allah ya zama ya wahala a wajen aikin ba, a'a, da halitta ku da ta rai ɗaya duk ɗaya ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a wata aya yake cewa afa ayina bil khalqil awwal, yanzu mu mun gajiya ne a wajen halitta ta farko da kuke ganin ba za mu iya yin ta biyu ba. Yace balhum fi labsin min khalqin jadid, a'a, mutane dai suna cikin rikici da rudani a wajen maganar sake halitta. Su mushrikan Qurayshawa sun yadda cewa duk halittun nan Allah yayi, to amma su abin mamakin ya za a yi kuma a ce wai idan an mutu a tashi. Shi yasa ɗaya daga cikin mushrikan Qurayshawa ya zo yana marmashe ƙashi wanda ya lalace ya yi shekaru, yake cewa ya Muhammadu, yanzu ka ce Allah zai raya wannan, man yuhyil idhama wa hiya ramim, waye zai raya wannan kashin bayan ya lalace ya rididdige? Allah sai ce qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, ka ce wanda ya halicci wannan tun lokacin da babu shi, farkon asalin samar da shi, to shine zai mayar da shi. Shi yasa ma a cikin suratul qiyama Allah ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana, ba ma wai mayar da halittar ba, mu masu iko ne a bisa hatta yatsun hannunka Allah ya dawo da su da zanensu yadda suke. Allah ya buga misali da yatsun hannu saboda Allah ya nuna wato mu'ujiza da kuma ƙasaita tasa a wajen halittar yatsun ɗan adam. Duk duniya ba wanda za a ce yatsansa ya yi daidai da nawa ne. Shi sa ake yin dangwali don a gane cewa wane ne ko ba wane ba ne. To ba wai wane da wane ba, kai kanka ka dubi tafin hannunka a yanzu, ka duba yatsunka, za ka ga zanen hannun dama bai daidai da na hagu ba. Duk yatsun da babban da na tsakiyan da ƙaramin da kowanne ba za ka ga yadda zanen wannan yake haka na wannan yake ba, kai kanka. To ballantana kuma a ce ainihin na sauran halittu. To da za ka iya haddace zanen hannunka, idan Allah ya tashe ka gobe alƙiyama za ka ga ba abin da ya canza, wannan zanen shine. To shine ya ce qadirina ala an nusawwiya banana, masu iko ne mu daidaita yatsunsa yadda suke ba canjin komai. To shi kaga iko ya tabbata a matsayin iko. Shine yake cewa to wane ne wanda yake kago halitta a lokacin da babu ita, thumma yu'idu, sannan kuma ya sake ta. Sai ce wa man yarzuqukum minas sama'i, to kuma wane ne yake azurta ku daga samai, bil matari, wato da ruwan sama, wal ardi, kuma wa yake azurta ku a ban ƙasa, bin nabati, ta fuskan tsirrai. Ku duba usulubi na Qur'ani, da Allah ya ambaci halitta sai me zai biyo baya? Abinci. Saboda idan babu abinci ba za a iya rayuwa ba. Da ya faɗi cewa wane ne yake ƙaga halitta a lokacin da babu ita, Allah shi yake yin ta. To halittar nan idan ta zo dole ne sai an ci sai an sha, dole ne sai an ci sai an sha. Ko kana bin Allah ko baka bin Allah, dole sai ka ci.
Kuma baka isa kai ma Allah tawaye saboda ƙasaita ta ilimi ko ƙasaita ta kuɗi ko ta mulki ka ce kai daga yanzu ka yi sallama da abinci ba. Talakawa ko sauran mutanen gari ta ci barkatai su je su ci, ka jarraba ma ka gani idan zai yiwu, ba zai yiwu ba. A wai Isra'iliyat ake cewa lokacin da aka halicci Annabi Adam, Iblis ya kalli dubura da aka yi masa, ya kalli baki, ya ce lalle akwai aiki, in dai sai an saka kuma sai an fitar, to wannan kawai ya ishi mutum jigata a rayuwa. Don za ka ga kamar yadda nikan faɗa, inda za a ce an yafe ma sallah da azumi kar ka yi, kawai ka je ka ji da kanka, kullum ka ci ka sha, wallahi ya ishe ka aiki, ya ishe ka aiki. Da ake cewa wai ci da kai ba ƙwazo ba ne, to yanzu ina ga ya fara zama ƙwazo. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana gamdakatar. Allah sai ke cewa ai ilahu ma Allah, shin akwai wani abin bauta tare da Allah wanda shine yake agaza ma Allah subhanahu wata'ala akan wannan abubuwa? Ai la yaf'alu shay'an mimma dhukira illa Allah, ba wanda yake aikata wani abu daga cikin abubuwan da aka ambata sai Allah. Wala ilaha ma'a, kuma babu wani abin bauta tare da shi. Allah sai ce kul, ka faɗa ya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka ce hatu burhanakum, to ku kawo hujjojinku, shine hujjatakum, ku kawo hujjarku in kuntum sadiqin, in kun kasance magaskata, annama Allahi ilahan, cewa wai tare da Allah akwai wani abin bauta, fa'ala shay'an mimma dhukir, wanda ya aikata wani abu daga cikin abin da aka aikata. Yace wa ala taqdiri an yas'aluka, to kuma a bisa kaddarawa da su abokan tattaunawa za su tambaye ka ya Muhammad, ya ma'aikin Allah, su tambaye ka anis sa'a, dangane da alkiyama, au gairiha, ko waninta, mimma huwa sirrun min asrarillah, abin da ya zamo sirri ne daga cikin sirrance sirrancen Allah, wa lam yutlika alai, kuma Allah bai nuna maka wannan abin ba, to da za su tambaye ka ga amsar da zaka ba su.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah subhanahu wa ta'ala wato ainihin ya daje magana ga baki ɗaya ce kulka ce da su la ya'lamu man fis samawati wal ardi gaiba, babu wanda ya san abin da yake ɓoye a cikin sammai da ƙasai, minal mala'ikati wan nas, na daga jinsin mala'iku ko mutane, ai ma gaba anhum, shine abin da ya faku daga gare su. Sai mai tafsiri ya ce wa min jumlatihi, daga cikin jumlan abin da babu wanda ya sani sai Allah, shine waqtu qiyamis sa'a, lokacin tashin alkiyama. Illallah, sai dai Allah ya alamuhu, shi kadai ne ya san wannan. Duk kusacen mala'ika bai san yaushe za ta da alkiyama ba. Duk kusacen wanda suke almuqarrabuna min al-mursalin wal anbiya, babu wanda ya san lokacin tashin alkiyama. Shi ya sanya lokacin da mala'ika Jibril yake tambayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam mata sa'a, sai ce mal mas'ulu anha bi alamin sa'il, wanda ake tambayar shi ma bai fi wanda yake tambaya sani ba, ma'ana ni da kai duk daidai muke. Saboda haka kenan ashe gaibin Allah, gaibi mutulaki, shi kadai ya san shi. Malaman sira sun ce akwai lokacin da a Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ya kira wani ɗan zanen ƙasa, sai ya zaunar da shi, sai ya ƙirgi tsakoyi ya riƙe a hannunsa, sai ce faɗa min tsakuwa nawa ce a hannuna. Sai ya zanen ƙasa ya zana ya zana, sai ce tsakuwa kaza ce, kuma ita ce adadin ne. Sai ce to shi kenan. Sai ya ɗebo yansu wanda bai lissafa ba, sai ce to yanzu faɗa min tsakuwa nawa ce. Ya zana ya zana, sai aka ce ba daidai ba ne. Ya sake zanawa, bai dace ba. Yayyayi bai dace adadin ba. Sai ce shin wai kai da ka ɗebi wannan tsakuwar, ranka ya daɗe, ka san guda nawa ce? Sai ce ni ma ban san nawa ba ce. Sai ce ai shi kenan, tun da gaibu ne yanzu Allah shi kaɗai zai sani. Dama can abin da ya sa na sani don ka ƙirga kai ma ka sani, ta zan ba gaibu ba a ɗazu, to amma yanzu gaibu ne. To firgalib abin da ke faruwa, masu zanen ƙasa suna ta'amuli da aljanu da suke biya masu nasu bukatun, su masu musu abin da suke so. Kar wani mutum ya burge ka Ya zo ya zana ƙasa, ya faɗi abu, ya ce za a yi kaza lokaci kaza, kuma kaga kazan ya yi daidai. Eh, mun sha faɗa a baya, Allah subhanahu wata'ala yakan sanar da mala'iku za a yi abubuwa kaza lokaci kaza. Mala'iku su zo suna taɗi tsakaninsu, suna tattauna wannan abun. To su kuma shaidanu za su hau, su hau, su hau, su yi sama su sauraro maganar mala'iku. Wani sai ya zama ya tafki wani abu da aka faɗa za a yi kaza lokaci kaza. To shikenan sai ya zo ya samu ƙarya 99 ko 100, sai ya surka, sai a faɗa wa boka. To boka idan ya zo ya faɗa ga an dace a can, sai a ce to duk sauran ma za a dace. Ko kuma wani abin da shi aljani ya san shi amma kai baka sani ba. To sun yi sharaɗi dama da wanda yake bokansa cewa ko dai zai dinga tsallake salloli kaza bai yi ba, dan zai baka sharaɗin fita daga addini, ko kuma ka daina wankan janaba, ko duk ƙarshen wata sai ka samo masa ɓangaren jikin ɗan adam kala kaza, ko sai ka yi sujuda ga gunki kaza. Yi maka wannan sharaɗin, idan ka amince kai kuma zai biya maka buƙatarka. Abin da baka sani ba shi ya sani, sai zo ya faɗa. To sai ka dinga mamaki cewa wai aljani ya san gaibu, alhali bai san gaibu ba. Mun faɗa gaibu kala biyu ne, gaibi nisbi da kuma mutsalikin gaibi. Nisbi shine abin da ni zan iya sani, kai baka sani ba. Yanzu in zan tambaye ka da mene sahur a yau, ba za ka iya faɗa ba, don gaibu ne a wajenka. Kai ma in ka tambaye ni da me kai sahur, ban sani ba, saboda ni gaibu ne a wajen kai, kuma ba gaibu ne a wajenka. To ashe irin wannan abubuwa zai iya yiwuwa shaidani ya sani, ya je ya kwarmata ma abokin hudarsa. Shikenan in ya faɗa ya dinga fasa kai cewa ai ya faɗi abin da ba a sani ba, alhali shiri ne na aljanu kuma domin su batar da shi. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, a wannan gaba malaman tafsiri suna kawo hadisi ingantacce, tana cewa duk wanda ya ce Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya san abin da za a yi gobe, to lalle ya yi ma Allah ƙarya. Sai ta karanta ainihin wannan ayar. Ayoyi da yawa na Alƙur'ani sun faɗi wannan, cewa ka faɗa masa babu wanda ya san abin da yake cikin sammai ko ƙasai sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka gaibi mutlak Allah shi kadai yake bantu da saninsa. Wannan bai hana ya sanar da annabawa wa'insu abubuwa wanda babu wanda ya sani sai su ba. Wannan abin da Allah ya sanar da su mu gaibu ne a wajenmu, su kun ba gaibu ba ne, tunda shi Allah shi ya sanar da su. Kafin su faɗa mana gaibu ne a wajenmu, in sun faɗa mana mu ma zan ba gaibu ba ainihin a wajenmu. Ina fata mun gane. To Allah sai ya ce wa ma yash'uruna. To ba ma abin da ya shafi gaibi mutlaki ba, su wannan masu da'awan sun san wani abu na ɓoye, wa ma yash'uruna, ba za su iya sani ba, ayil makhluqat, su abubuwan halitta, fis samawati wal ardi, wanda suke cikin sammai da ƙasai, ba za su iya sanin ayyana yub'athun, yaushe ne za a tashe su ba. La ya'lamuna ma yata'allaqu bi masirihim, su ba su san abin da yake da alaka da makomarsu ba. Kowaye mutum bai isa ya ce maka na san ran da zan mutu ba. Kowaye mutum bai isa ya ce na san ran da za a tashe ni ba. Kai ya ce maka ya san me za a idan an fita yanzu daga masallaci, wallahi bai isa ba. Ko da shi ya tsara kaza, to ba lallai ba ne ya yiwu. Kila kai ka tsara kaza, Allah kuma ya tsara kaza. Wanne zai tabbata? Abinda Allah ya tsara. To Allah ya ce wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, su kansu ba su san yaushe ne za a tashe su ba. To in ba su san abin da ya zamo yana da alaka da su ba, fa kaifa ya'lamuna ghaiban laysa lahum bihi ta'alluqun bi shay? Ya za a su san gaibi wanda ba su da wata alaka da shi, wa laysa lahum dalilun alai, kun ba su da wani abin da zai nuna musu shi musu jagora. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Wannan gaba malaman tafsiri sun ambaci ma'anoni ta fuskan me ake nufi da balidaraka. Da farko dai mai tafsiri yake cewa wannan bal bi ma'ana hal, iddaraka bi ma'ana tafa'ala fil asli. Sai ke cewa wa ubdilati ta, aka ibdalin ta dalan, wato kenan tadaraka, sai aka ibdalin ta ta zama dalan, wa udgimat fi dal, sai aka shigar da ita a cikin dal. Wajtulibat hamzatul wasli, sai aka jawo alhamza ta sadarwa, kenan fatadaraka sara iddaraka, tadaraka sai ya zamo iddaraka, don kamar yadda muka ce an shigar da ta'un a cikin dalon, sai ya zama babu ita kenan.
Yace bi tashdidid dal, ayi ma dalun shadda, wa fi qira'atin ala wadhani akram, qira'an Abu Amr da kuma Ibn Kathir da Abu Ja'far, bal adraka ilmuhum fil akhirah, kaga ya zamo kaman fi'ili madi, su kuma jumhur bal daraka. To an samu saɓani ta fuskan fayyace ma'anan wannan gaba. Wasu suka ce ita wannan bal ɗin ma'anar ta hal. Mushrikan Qurayshawa suna ta tambaye yaushe ne alkiyama, me za a yi? Sai aka ce bal daraka ilmuhum fil akhirah, a nan kenan hal tataba ilmuhum fi ma'rifatid dunya hatta tattajahu ila al-akhirah. Su yanzu sun gama sanin duniyan har suka tsallaka zuwa maganar lahira, kuma me suka sani a duniyar kanta? Kenan tataba ilmuhum, ilimin nasu ya bibiyi juna har ya tsallaka zuwa maganar lahira. To kenan wannan bal bi ma'ana hal. To wasu malaman tafsiri suka ce a'a, bal tana nan a mahallinta a kuma ainihin ma'anarta. Kenan bal iddaraka ilmuhum ma'ana da'ufa wa qalla. A'a, yadda lamari yake ilimin su yayi rauni, ya karanta fil akhira, a cikin sha'anin sanin lahira, ilimin su bai kai su san menene lahira ba, tunda duniyar ma ba santa ba. Wasu suka ce a'a, tadaraka ma'ana tasawa, kamar hadithin mal mas'ulu anha bi alamin sa'il, ma'ana tataba wa takafa wa tasawa, ilimin su sun yi daidai da babban su da ƙaramin su da dan binni da dan kauye, babu wanda ya san me za a yi lahira, saboda ka ba wanda ya isa ya kwarmata ma dan uwansa kaza za a yi. Ina fata mun gane. To Allah subhanahu wata'ala yake faɗin wannan kalma, shin ilimin nasu har ya tsallaka ne zuwa lahira, har an gama da sha'anin maganar duniyan suke magana mai za a yi lahira a ba su labari? Shine mai tafsiri ce ai balaga wal hiqa, wato ya kai ya rusku, auta ta ba a wata lahaka, ko ilimin ya bibi juna ya haɗu da juna har ya tsallaka zuwa lahira. Shine ilmuhum, ilimin su fil akhirah ya kai sanin sha'anin lahira. Fa yas'aluna an waqtiha, saboda haka suke tambaya dangane da lokacin an waqati maji'iha, dangane da lokacin zuwanta. Ai ma wasal ilmuhum fi umuril akhirah, ai lamarinsu ko kuma iliminsu bai kai su san sha'anin lahira ba, hatta yas'alu an waqati maji'iha, ballantana su tambayi wani lokaci ne za ta zo. Sai ya ce bal hum fi shakkin, ya ce ai wannan akwai ya'un bayan alhamza, ai badala wusul ilmihim bima fiha, ba ma wai iliminsu ya zama ya kai lahira ba, a'a hum fi shakkin minha, ai su kwata-kwata ma shakkan lahira suke, kokantanta suke yi, ai min wuqu'iha, suna kokantan aukuwarta. Bal hum minha amun, ai badala shakkihim, ba ma wai kokanto a nan abin ya tsaya ba, fi wuqu'iha, a cikin kokantan wato aukuwarta, hum minha amun, su makafi ne dangane da sanin me za a yi gobe alkiyama. Ai jahiluna biha albatta, su tantagaryar jahilai ne ga baki ɗaya dangane da menene lahira. Malam ya ce min amal qalb wa huwa ablagu mimma qablahu, da aka ce fi shakkin minha, aka ce balhu minha amun, to shi amun shine ablag sama da abin da ya gabata. Wal aslu, asalin ita wannan kalma amiyuna, istathqalat ad-dammatu ala ya, sai damma ta yi nauyi akan ya'un, fa nuqilat ila mim, sai aka cirato ta aka dora akan mimun ba da hadfi kasriha, bayan an shafe kasaran ta ita ya'un din, to sai ya zamo amun maimakon amiyun. Ai fahum la yudrikuna dalailaha, su ba za su iya rusko su fahimci alamomi na tashin alkiyama ba, likhtilali basairihim, saboda basirar su gabaki ɗaya ta lalace, ba ta da amfani. Kenan tun da haka ne su ma yi shiru, abin da ya zamo ba su sani ba, ba su da iko a kansu, su haƙura. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qala alladhina kafaru, kuma kafirai suka faɗa fi inkaril ba'athi, a cikin musun tashin alkiyama, li'amahum, saboda makantar su minas sa'a, daga tashin alkiyama, suka ce a idza kunna turaban, shin yanzu idan muka kasance turbaya, wa aba'una, su ma iyayenmu suka kasance sun zamo ƙasa, a inna la mukhrajun, mu yanzu ababen fitarwa ne minal quburi, daga kaburbura. Mai tafsiri ce hadha bayanun li jahlihim bil akhirah, wannan bayani ne akan jahilta da suka yi malahira, wa ma fiha, da abin da yake cikinta, min al ba'thi, na tashi, wa gairihi, da waninsa. Suka ce laqad wa'idna, tabbas an yi mana alƙawarin haza, wannan abin da kake faɗa, nahnu wa aba'una, mu da iyayenmu, min qablu, tuntuni ake ta faɗa. Abinda Bahaushe yake cewa mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. An sha faɗa, an sha faɗa, iyayenmu an faɗa musu ba su ganta ba sun wuce. Mu ma yanzu gashi ana faɗa mana, in mun wuce a faɗa ma 'ya'yanmu. Sai suka ce in haza, to wannan ba komai ba ne illa asatirul awwalin, kawai tatsuniya ce ta irin mutanen farko. Mai tafsiri ce jam'u ustura, jam'i ne shi asatir, jam'i ne, ustura shine mufradin, ya ce bidam shine ustura, ai ma suttira min al-kadhibi, abin nan da aka rubuta na ƙaryace ƙaryace kawai shine kake ta karanta mana. Ma'ana su a gunsu wannan abin tatsuniya ce. Ya za a yi a ce mutum ya mutu ya zama ƙasa, in ka je ka duba babu komai sai ƙasa, kuma a ce wai a mai da shi mutum, banda mai da shi mutum din kuma a ce wai za a yi masa sakamako. Duk wannan rububin yanzu a ce Allah ya san abin da kowa ke yi. Kasan idan mutum ya jahilci addini zai ga cewa shi lahira zai bata a rububi. Irin abubuwan nan yanzu gari kaza ana kaza, waje kaza ana kaza, kasuwa tana ci, wannan suna sayar da shanu, wannan awakai, wannan suna sayar da kayan abinci, dan ka dan sace kayan wani ina za a gane ka? Wani haka kawai yake gani shi yadda yake ganin wato duniyan nan, idan kana kallon nan baka san me yake bayan ka ba, haka suke gani kawai. Shikenan abubuwa da yawa ma za su shiga a cikin rububi, Allah subhanahu wataala ba zai iya gane su ba. Suka ce saboda haka wannan kawai tatsuniya ce irin ta mutanen farko. To sai Allah ya buga musu misali ya ce
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya ma'aikin Allah, siru, ku yi tafiya, fil ardi, a ban ƙasa, fanzuru, ku yi duba, kaifa kana aqibatul mujrimin, yaya ƙarshen masu laifi ya kasance, bi inkarihi, wato na musun alƙiyama ɗin. Sai ce wahiya halakuhum bil azab, shine halakar su ta hanyar azaba, wastu isaluhum, da kuma tumbuke su da Allah yayi. Walam yuj'alu khala'ifa mithlakum, ba a sanya su mamayan ƙasa kwatankwacin ku ba. Wa idza ankartumuhu antum, to kuma idan kun yi musun alƙiyamar, tasiruna musta'salin, za ku zamo ababen tumbukewa, mithlahum, kamar su. Kenan Allah yana faɗa mushrikan Qurayshawa a wannan lokaci abubuwan da aka yi ma al'ummatai ba a daɗe ba kun ba su nesa. Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih wa ma qaumu Lutin minkum biba'id. Ga garuruwan sanar da kun je za ku ga garuruwan, ku ga cewa an ci duniya a da, amma yanzu gari ya zama kango, ba kowa, ko ɗan tsuntsu ba za ka samu ba, kuma sun fantama sama da yadda ainihin ku kuke fantamawa. To ashe tunda ba su kai labari ba, kuma ba za ku kai labari ba, saboda na farko annabin ku ya fi annabin su daraja, kuma su an halakar da su sakamakon sun kareta shi. To kuma kun kareta naku annabi mafi daraja, ya za a yi kuma a ƙyale ku? To shine abin da ake gaya masu. Malai ce thumma salla ta'ala nabiyahu, sannan Allah subhanahu wataala sai ya ba da haƙuri ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa sabbarahu, ya ba shi haƙuri ala inkarihim, akan wannan musu da suke masa. Faƙala, sai ya ce
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى يستعجلون.
Allah ya ce wa manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wala tahzan alaihim, kada kai bakin ciki saboda su ya ma'aikin Allah, ala adami imanihim, akan rashin ban gaskiyarsu. Wala takun fi dhaiqin, kar ka zamo a cikin kunci da damuwa, mimma yamkurun, saboda makirci da kitififi da suke shirya maka. Ai la tahtamma bi makarihim, kada ka damu da makircin su alaika wanda suke shiryawa a kanka. Fa inna nasiruka alaihim, dan mu masu taimaka maka ne akan su. Saboda haka yake cewa kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, duk abin da suka yi ainihin su ne za su kwana ciki. Sai kuma Allah ambaci wanda daga cikin halayensu ya ce waya na kuma suna faɗa suna cewa mata hadhal wa'adu, wai yaushe ne wannan alƙawarin bil azabi na azaba, in kuntum sadiqina fihi, in kun kasance ku magaskata ne a ciki. Kullum ku ce azaba idan an saba ma Allah. Saboda haka an saba ma Allah din kun babu abin da ya faru. Wannan tunani ne na mushrikan Qurayshawa, kuma wallahi har yanzu akwai masu irin wannan tunanin. Akwai mutumin da taɓa tattaunawa da shi yake cewa wai shi yana ganin fa dokokin addini fa ba na Allah ba ne, tunda wai in na Allah ne kuma Allah yana da fawa, ya za a yi wani ya ki sallah Allah ya ƙyale shi ya kwan lafiya, wani ya ki azumi kuma Allah ya ƙyale shi ya kwan lafiya. Yace shi abin da ya yadda dokar Allah shine ba haya da fitsari da cin abinci da bacci, su kawai da dokar Allah ne, don ba wanda zai iya bijirewa. Wallahi nake tattauna kuma bakin mutum naka na Afirka kuma wai musulmi. To yanzu dan Allah mutumin da ya zama irin wannan hali, ina zancen cewa gyara can? Ai tun da wanda yake ganin ma Allah bai da iko akan mutane, tun da dai har za a ƙi bin dokarsa kuma shikenan a zauna lafiya. To duk wanda Allah bai shirye da shi ba zai iya gano daidai ba. Allah ka shirye da mu. To Allah subhanahu wata'ala yake ta kul, ka faɗa masu, ka ce asa an yakuna radifa lakum, da sannu zai kasance kusa da ku, shine qurban lakum, wato qurbun lakum, zai kasance ko kuma ya ma kasance dab da ku, ba'dhu alladhi tasta'jilun, sashen abin da kuke ta neman gaggawarsa. Mai tafsiri ce fa hasala li quraishin alqatl bi badarin, sai kisa ya kasance akan mushrikan qurayshawa a ranar Badar. Wa baqil azab, sauran azaba kuma ya atihim ba'da al-maut, zai zo musu ainihin bayan mutuwa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Mai tafsiri ce thumma Aqaba ala ma taqaddam, sannan sai Allah subhanahu wataala ya karsantar da bayani akan abin da ya gabata. Faqala, sai ya ce wa inna rabbak, lalle ka sani Ubangijinka ya kai ma'aikin Allah. Akwai haƙurƙurtarwa yanda Allah ya nuna shi kaɗai ne ubangijinsa. Bai ce inna rabbakum ba, sai ya ce inna rabbaka, dan kasancewa taimakonsa yana tare da kai. Lalle ka sani Ubangijinka ladhu fadlin ala nas, ma'abucin tsananin falala ne mai yawa akan mutane. Wa minhu, daga cikin falalan Allah, ta'khirul azabi anil kuffar, akwai jinkirta azaba daga barin kafirai su kafirci su kafirci, Allah jinkirta ba zai musu azaba ba. Walakin aktharahum, sai dai mafi yawan su, la yashkuruna, ba sa gode ma Allah. Yace fal kuffaru la yashkurun, su kafirai ba sa gode wa ta'khir azabi, jinkirta azaba, li inkarihim wuqu'ahu, saboda suna musun ma azaba ga baki ɗaya ba lalle ba ne ya zama ta faru. Sai ce wa inna rabbak, kuma tabbas Ubangijinka ya ma'aikin Allah, la ya'lamu ma tukinnu suduruhum, wallahi ya san abin da kirazansu suke boyewa, shine tukfihi suke boyewa, wa ma yu'linun, da kuma abin da suke bayyanawa, bi alsinatihim, da kuma harsunansu. Kaman a nan ana nuna wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wasu daga cikinsu ba sa inkarin gaskiyarsa. Allah ke cewa qad na'lamu innahu la yuhzinuka alladhi yaqulun fa innahum la yukdhibunak walakin adh-dhalimin bi ayati llahi yajhadun. Mun sani cewa yana bakanta ma, yana bata maka rai abin da suke faɗa cewa kai mawaƙi ne, kai matsafi ne, kai boka ne, kai mai halin ka ne. Allah sai ce fa innahum la yukdhibunak, Su ba sa danganta ka zuwa ga ƙarya, ko la yukadhibunak, ba sa ƙaryata ka. Walakin adh-dhalimin, sai dai su adh-dhalimai, bi ayati Allah yajhadun, suna ja'ija da ayoyin Allah ne. Ma'ana akwai wanda sun yadda cewa abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne, Qur'anin sun yadda gaskiya ne, sun san ba waƙa ba ne. Ai sukan tattauna tsakanin su, su je su saurari wa'azin manzon Allah, su zo kuma suna tattaunawa, anya wannan a ce tatsuniya ce, anya wannan a ce wato ainihin halin ka ne, mahaukaci ba zai iya wannan ba. To kuma daga baya sai aka cewa idan an bi shi girma zai faɗi, tunda maraya ne, ɗansu ne, da girmansu da komai, kuma su aje duk makamansu su bi shi. To wannan fa shine abin da ba su lamunta ba. To shi yasa Allah yake cewa lalle Ubangijinka ya san abin da zukatan suke boyewa da abin da harsunan su suke faɗa. Sai kuma Allah ya ce:
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Ba ma abin da suka ɓoye a cikin zukata kaɗai ba, Allah ce wa ma min gha'ibatin fis sama'i wal ardi, babu wani abu ɓoyayye da yake cikin sammai ko ƙasai. Mai tafsiri ce alha'u lil mubalaga, kenan asalin abin wa ma min ghaibin, sai aka ce min ghaibatin, akan kawo ha'un da mubalaga, kamar ce al'allama, nassaja, fakhama da sauransu. To shine yake cewa wannan ha'un lil mubalaga, ai shay'un, ku soke waccan fiɗin babu ita ta gaban ai. Ai shay'un, wato ayyu shay'in fi gayatil khafa, wato kowane abu wanda yake a matuƙar boyuwa alan nasi ga mutane, to babu shi illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi wanda yake mabayyani, shine bayyinin huwa lauhul mahfuz, shine allo tsararre. Wa makanunun ilmuhu ta'ala, kuma ilimin Allah subhanahu wata'ala boyayye ne. Wa minhu ta'dhibul kuffar, daga ciki akwai azabtar da kafirai. Allah ya san dukkan abin da yake cikin sammai da kasai, to ya za a yi kuma abin da yake tattare da su wa'annan ya zama ya ɓoye gare shi? Ba zai yiwu ba. Sai Allah ya ce:
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Allah ya ce inna hadha alquran, wannan alqur'anin da yake gaba gare ku, ya qussu ala bani Isra'il, yana fayyace wa banu Isra'il almawjudina, wanda suke zaune fi zamani nabiyina sallallahu alaihi wasallam, wanda suke tare da manzo tsira da aminta Allah su ƙara tabbata a gare shi. To wannan alqur'ani yana fayyace musu akthara alladhi hum fihi mukhtalifun yakhtalifun. A wannan dan gyara sai aka yi allazina, wato allazi ne a cikin wannan din, kuma da shi ya zamo allazi maimakon allazina, an gane? A cikin wannan akthar allazi ba allazina ba, akthar allazi hum fihi yakhtalifun, wato yana fayyace masu mafi yawan abin da suke saɓani a cikin sa. Ai ya bayanu ma zikira, bayanin abin da aka ambata, ala wajhihi, kamar yadda yake, ma'ana Qur'ani zai zo da abu yadda yake, arrafi'u lil ikhtilafin bainahum, wanda shine zai ɗauke saɓani da yake tsakanin su, law akhadhu bihi wa aslamu, da za su riko da Qur'ani ya zamo sun sallama. Mai tafsiri ya ce wa idza kana yazidul ulama a ilman, to idan alqur'ani ya zamo yana ƙara wa malamai ilimi, hatta yartafi a khilafuhum, hal ya zamo saɓaninsu ya tafi, faljuhalu min al-arab, to jahilai daga cikin larabawa min babi aula, su ne ya fi cancanta ya zamo ya tafi da saɓaninsu, lau ta masaku bihi, ku goge wannan wawun din babu shi, lau ta masaku ba walau ba, lau ta masaku bihi, da ainihin za su yi riko da shi. Ma'ana kamar wannan aya tana nuna cewa banu Isra'il, Yahudawa da Nasarawa, su ne suke da littafi. Galibi an fi samun tataɓurza ga wanda suke suna ganin sun san wani abu. Yahudawa suna da Attaura, Sannan kuma Nasara suna da Injil. To in ya zamo Ƙur'ani zai magance duk matsalolinsu idan sun bi shi sau da kafa, ku mushrikan Qurayshawa da kuke baƙaƙen jahilai, min babi aula, tunda wanda bai san komai ba bai kamata ya ja komai ba, ya kamata da an faɗa masa ya karɓa. In har ya zamo shi wanda ya sani aka nuna masa daidai ya bar tsohuwar fahimtar sai kama sabuwa, to kai da baka san komai ba, min babi aula karɓi abin da aka zo maka da shi. To shine ainihin abin da ake ce musu. Wa innahu, kuma shi Alqur'ani, lahudan, tabbas shari'a ne, min dalala, daga bata, wa rahmatun, kuma shi Alqur'ani jin kai ne lil mu'minin, ga wanda suke masu imani, min azab, jin kai ne gare su daga barin azaba. Kenan abin da aka keɓance masu imani su kaɗai ne suke amfanuwa da shi. Allah ya amfanar da mu da Alqur'ani. Sai Allah ya ce wa inna rabbak, tabbas Ubangijinka, ya qadi bainahum, shine zai yi hukunci tsakanin su, bainal mu'minina wal kuffar, tsakanin mu'mine da kafirai, yawmal qiyama, ran tashin alkiyama zai yi hukunci tsakanin su, bi hukmihi, da hukuncinsa, ai adalihi, da adalcinsa. Allah ya yi komai a fayyace a gama shi kankanin lokaci. Allahu akbar. Wa ma amru sa'ati illa kalamihil basri aw huwa aqrab. Duk wannan taho mu gaman da wannan tashin tashinan da wannan zalunce zaluncen da kwange da sama da faɗi da rabu da ciki, kafin rabin rana an gama, an ba mai gaskiya gaskiya, an ba mara gaskiya gaskiya. Kai yanzu a saka alkali a ce rikicin da yake kotunan garin nan ka warware shi a cikin wata ɗaya. An ɗora maka babban aiki, an ce ka ɗauko masallacin nan ba gammo. To amma Allah subhanahu wata'ala ba fa duniyan nan tamu ba, ka tuna cewa kafin manzon Allah zo shekara dubu nawa akai al'ummatai kuma daki daki Allah sai ya fayyace komai, ba za a bar ɗan zalunci ɗan kaka ba sai an fayyace su. Wani irin masu ainihin inkarin harkan alkiyama ya zo jin Sayyidina Ali ya ce, Ali, abubuwan naku fa yayi yawa, ku ce Allah zai yi kaza, zai yi kaza, to yanzu kun ce zai yi shari'a wai gwargwadon rabin rana, ya za a yi a gama da tasuwa ne, a tsallaka a yi tasuwa ne, a yi tasuwa ne. Ya ce to ya Allah yake azurta bayinsa ko talauta su? Yanzu yau ka san mutum da Allah ya azurta? Ka san mutum da aka talauta? Ka san mutum da aka ɗauki ransu? Ka san nawa aka raya? Baka sani ba. Saboda haka abin bashi da wahala, aiki irin naka ko irin nawa shine yake da wahala. An ce wai wani daga cikin irin jahilan gari ya je wata kasuwa ya tsaya ya ga yadda ake ta abubuwa, ce kai, ya ce ko a nan aka tsaya abin ya isa. Saboda shi daga warware matsalar wannan kasuwar kawai ba ƙaramin aiki ba ne, ballantana mutanen gari gaba ɗaya. To amma wannan kwatanta aikin Allah da ɗan adam ne, aikin Allah ya wuce yadda zaka iya sanin sa, yadda baka san Allah ba to aikinsa baya sanuwa. Saboda haka kenan shi Allah shine zai hukunci tsakanin mutane da iliminsa. Wa huwa al-aziz, kuma shine mabuwayi, al-galib, marinjayi, al-alim, masani, bima yahkumu bihi. Wannan bihi ne ba fihi ba, ku gyara shi, shi ma bihi ne. Bima yahkumu bihi, da abin da zai hukunci da shi. Fala yumkinu ahadan, ba zai yiwu ga wani ba, mukhalafatuhu, saba masa, kama khalafa al-kuffaru fi dunya anbiya'ahum, kamar yadda kafirai suka saba ma ainihin annabawansu a duniya. To wannan ba zai iya yiwuwa ba gobe alkiyama. Sai Allah ya faɗa wa manzo sallallahu alaihi wasallama:
فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Allah ya faɗa wa manzo sallallahu alaihi wasallam ce fatawakkal ala Allah, kai dai ka dogara ga Allah, kuma shine sayyidul mutawakkilin, shi yafi kowa dogaro ga Allah. Amma kuma Allah ce fatawakkal ala Allah. Ashe ba lalle ba ne, ba laifi ba ne idan an ce maka wane gyara, wane ya kamata ainihin ka yi kaza ko ka bar kaza, Kar fushi ya kama ka ce ni a matsayina na malami, in an ce wa manzon Allah ya ayyuhan nabiyyu taqillah, kuma shine sayyidul muttaqin, to kuma aka ce fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah ya kai ma'aikin Allah, shine thiq bihi, ka amince da shi, innaka al haqqil mubin, kai kana kan gaskiya mabayyaniya, ayi dinil bayyin, shine addini bayyananne. Fal aqibatu laka, ƙarshe dai kyakkyawa naka ne, bin nasr al kufar, ta hanyar cin nasara akan kafirai. Thumma daraba ta'ala amsalan, sannan Allah subhanahu wataala sai ya buga wa'insu misalai lahum ga su kafirai don su gane. Aka buga masu misalai bil mauta, da mamata, wa bisum, da kuma kurame, wa bil umi, da kuma makafi. Faqala Allah subhanahu wataala sai ya ce wa ma innaka, ya kai ma'aikin Allah, la tusmi'ul mauta, ba za ka iya ji yadda mamata ba, wala tusmi'u summa du'a, ba kuma za ka iya ji yadda kurame kira ba, idza wallau, idan suka ba da baya. Mai tafsiri ce bi taqiqil hamzataini du'a idza, wa quri'a bi tashili thaniya du'a idza. Sannan yake cewa bainahuma wa bainal ya, shine idza ya qira'an ahlu sama. To Allah subhanahu wataala yake cewa ba za ka iya ji yadda ainihin mamata ba, ba kuma za ka iya ji yadda kurame kira ba, idza wallau, idan suka juya baya, mudbirina, suna masu ainihin juya baya. Wannan aya wasu malamai suka ce abin da ake nufi a nan wato shine kafirai wanda ba su da rabo. Allah ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un, sai ce wal mauta yab'athuhumullah. Cewa kenan mutane wanda Allah bai yi musu rabon gobe alkiyama ba, duk abin da zaka faɗa musu na gaskiya, duk abin da zaka faɗa musu na daidai, ba za su karɓa ba. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila. Wasu suka ce abin da ake nufi kenan. Wasu suka ce eh, ana nufin haka, amma kuma har yanzu su ma mamatan dai da su ake. To in an ce mamata da su ake, ya za mu ce a hadithin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da aka jefa mushrikan Quraysha wajen mutum 14 a cikin rijiyar Badar, manzon Allah ya je ya leƙa, ya ce yanzu in ce ko kun yi da abin da ke faɗa gaskiya ne? Ya ce shin kun samu abin da Allah ya muku alkawari gaskiya ne? Ya ce to mun samu abin da Allah ya mana alkawari gaskiya ne. Sayyidina Umar sai ce ya ma'aikin Allah, ya kake magana da gawawwaki wanda ba su da rai? Sai ce ai ko kai baka fi su jin abin da nake faɗa ba. To a wannan hadithi da wannan aya malamai sun sami tattaunawa da kuma ambato ra'ayoyi. Wasu suka ce kwata-kwata mamaci baya ji. To wanda suka tafi akan wannan ra'ayin suka ce wancan hadithin mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma Qatada ibn Di'ama as-Sadusi almajir ibn Abbas ya ce faraddallahu ilaihim arwahahum, Allah sai ya dawo musu da rayukansu a wannan lokacin. To akwai hadithi da yake cewa idan kun binne mamaci, innahu la yasma'u qara'ani alihim, yana jin ƙarar takalman mutane a lokacin da za su fito daga makabarta. To shi ma gashi mamaci ne. To malaman da suka tafi akan wannan suka ce akwai waɗansu lokuta da Allah ya togace su. Wancan usara Badar ko kuma katala Badar mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma wannan cewa suna jin motsin takalma, ma'ana daga wannan lokacin to kuma an datse su ji wani abu. To amma sai wasu suka ce mamata suna ji, nan da aka ce innaka la tusmil mauta kafirai ake nufi, amma su mamata suna jin abin da yake faruwa a duniya domin hujja gare su ko kuma hujja a kansu. Domin wani ya yi abubuwa na ƙwarai za a dinga yadawa yana kabarinsa yana ji, wani ya yi zalunce-zalunce kuma za a dinga yadawa yana kabarinsa shi ma yana ji. To wasu suka ce akan haka mamata ainihin za su iya ji. Allah dai shi ne mafi sani. Allah ya ce wa ma anta bihadil ummi, kuma kai ba za ka iya shiryar da makafi ba an dalalatihim, daga barin batansu. In tusmi'u, Ba kowa kake iya jiyarwa ba, isma'a ifhamin, jiyarwa ta fahimtarwa, wa qabulin, da kuma karɓa, illa man yu'minu bi ayatina, face sai wanda suka yi imani da ayoyinmu, shine Alqur'ani, fahum muslimun, kuma suka kasance masu miƙa wuya, shine mukhlisuna bi tauhidillah, wanda suke tsarkakewa a wajen kadaita Allah, aw munqaduna li amrihi, wanda suka zamo masu jawuwa ga al'amarinsa, wa muntahuna an nahyihi ta'ala, wanda suke hannuwa daga abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. To ita ma wannan ayar kamar wadda ta gabata, malamai suke cewa abin da ake nufi makaho na ainihin rashin ganin gaskiya, don Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. To nan al'ummi makaho ba wai makaho wanda ba zai iya ganin abin da ake faɗa ba ko ake yi ba, misali irin wanda zaka ce na al'ada wanda lalura ta samu. Na Mangi yana cewa jahili shine makaho. Allah subhanahu wata'ala yakan ambaci makaho yana nufin wanda bai iya ganin gaskiya, ko da kuma yana ganin komai a rayuwa. Don Allah yana cewa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Mutumin da ya zamo makaho a rayuwar duniya, ba zai iya ganin gaskiya ya amfani da ita ba, to ranar alkiyama makantarsa ta fi ta duniya ma. In ba dan makanta ba, a ce mutum ya rayu da manzon Allah sallam, ya zauna wuri ɗaya da shi, ya yi komai da shi, ya yin imani. Akwai makanta da ta wuce wannan? Ba makahon da ya wuce wannan. Amma kuma za ka ga cewa wani nisan duniya Allah ya ba shi fahimtar addinin musulunci. Wani yanzu shekara 1000 rabar shi da manzon Allah, Allah ya fahimtar da shi. Kaga wannan shine basira ta fahimtar gaskiya. Muna fata Allah dora mu akan daidai. Abin da muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abin da muka kuskure muna fata Allah ya yafe mana kuskure ga da mu daidai din. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Yan uwa, wajibi ne mu ci gaba da addu'o'i a cikin sallolin mu na dare. Yanayin damanan nan yana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Lalle mu ci gaba da addu'o'i, Allah subhanahu wataala ya ba mu damana mai albarka. Allah ka yaye mana wannan matsaloli da suke faruwa a ƙasar nan. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana bata bata ne ka ba mu ikon nisanta sa. Iyayenmu wanda suka rasu Allah ya gafarta musu, wanda suke raye Allah ya sa mu cika da imani. Ƴaƴanmu maza da mata Allah ya jibanci tarbiyyar su, Allah ya riko da hannayensu, Allah ya shirya mana su. Musulmin da ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara mana lafiya, ya nimta mu da da'a da lafiyar da ya ba mu. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن